Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan ƙungiya ta AES take gudanar da ayyukanta, da kuma yadda wasu da yawa suke so wannan ƙungiya ta aiwatar da wasu abubuwa a cikin wannan shekara da muka shiga ta 2027, ta 2026, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa, wanda babu shakka a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso ko kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ya tsaya ya saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ya ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun ci gaban wannan ƙungiya ta AES. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu na san cewa ka san irin abubuwan da suke faruwa dangane da yadda wasu da yawa suke bayyana cewa wannan ƙungiya ta AES ya sa a ci a ce ta ƙara kawo ci gaba dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa a waɗannan ƙasashe, musamman a fannin tsaro. Wasu da yawa kuma sun bayyana cewa a fannin sababbin kuɗin da aka bayyana cewa za a fara aiki da su, wanda wasu da yawa a yanzu haka burinsu shine a fito da waɗannan sababbin kuɗi a fara aiki da su. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma wannan ƙungiya ta AES. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Maroc ta ce ba ta yarda ba da cin kofi da Senegal ta yi, wai za ta kai karan Senegal. Burkina Faso aka yi zancen wai sun sa an kama Damiba, tsohon shugaban ƙasar su wanda suka zarga a cikin wannan watan da neman yin juyin mulki. To ina Damiba yake? Niger, mun gani sabon jakada na Niger a Libi ya kai takardar shi ya aje, sannan kuma Mali sun sai kayayyaki na gini na gyaran ƙasa da discours wanda General Assimi Goita ya yi a bikin zagayewan shekara na sojawansu na Mali. Daga Niger mun gani wannan satin ambasadar kin Niger shikenan, bayan wancan satin ya sauka a Libi, sai muka ga ya ma je ya aje takardan shi, abin da yake nufin shikenan yanzu a takardance sabon ambasadar kin Niger a Libi zai fara aikin shi, yana iya ɗaukan duka matakai kuma yana iya shiga duka inda yake so a takardance, shikenan an bashi izini. Da fatan sabon ambasadar zai diba da idon basira, da idon rahama, da ido na cewa ya zo ne don gyara, ya diba duka abubuwan da suka shahi 'yan ƙasanmu 'yan Niger, musamman ma 'yan Niger wanda suke cikin kaso a ɗaɗɗaure, A cikin Libya. Dubunnan su suna nan wanda ya kamata a diba halin su, wanda in hitawa za su yi su yi, to in kuma maida su gida za su yi a maida su. Wannan muna iya cewa cikin prioritan farko ce ta sabon ambasadar kinmu na Niger. Sannan kuma zancen tsaro dole mu yi magana tun da muna maƙwabtaka, da kuma ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Libi da Niger. 'Yan Libi, muke kiran ku, ku ci gaba da ƙara haɗin kanku, ku ci gaba da zuwa a ilmance da cikin hikima yadda za ku riƙa tattaunawa da sabon ambasadar kinku don ya hiddo muku haƙƙinku kuma don ya kama muku a cikin ƙasa. Ya zo ne dan ku, ya zo ne dan ƙasa. Burkina Faso da cikin wannan satin aka yi ta maganganu bisa réseaux sociaux, wai Burkina Faso ta kai ma Togo kukan cewa tana so a kama mata tsohon shugaban ƙasansu Damiba a kai shi amma Burkina Faso. Har cikin wasu rahoto suke cewa ai tabbaci ma ne Togo ta kama wannan bawan Allah kuma ta ba da shi a hannun Burkina Faso. Wasu har suna zancen ya ma isa Burkina Faso. To bayani ya hito daga hukumar Togo, ta ce ranar 12 ga watan nan na Janvier hukumar Togo ta samu takarda daga mashara'anta justice kin Burkina Faso, suna buƙatan a aika musu shi wannan Colonel Henri Damiba. Sannan hukumar Togo ta ce daga wajen su kuma ranar 16 ga wannan watan na Janvier lokacin nan aka zo da shi Madiba da a tantamna, aka tambaye shi, aka yi mishi tambayoyi na tuhuman da aka mai na cewa Burkina Faso tana buƙatan shi da tuhuman yana tada tarzoma kuma yana shugabantan wata ƙungiya ta criminal wanda suke kawo tarzoma. Togo ta ce ranar 17 ga wannan watan na Janvier shine ranar da suka sallama shi wannan Damiba a hannun hukumar Burkina Faso. Kenan daga bakin hukumar Togo sun tabbatar da cewa Damiba yana hannun Burkina Faso tun ranar 17 ga wannan wata na Janvier. Maroc da Coupe d'Afrique, zahin cewa ba su ci Coupe d'Afrique tsawon shekara 50, kuma yanzu sun tsara shi a gida, sun kashe kuɗi, sun yi wahala, amma ba su ɗauke shi ba. Yanzu wai sai muka gani bayani ya hito official daga Maroc, sun ce za su kai ƙaran Senegal wai na rashin adalci da aka yi a lokacin da aka buga match ta final. Senegal sun hita sun bar terrain kawai da an ba Maroc penalty. Suka ce yanzu su kai ƙara a dawo musu da haƙƙinsu. Suna so su ce a ba su kuɗinsu, su ne suka ci, ko a sake match. Abu ne wanda mun san ba zai taɓa yiwa ba. Senegal ta ci coupe, an wuce an ƙare. Duka wani abu da zai biyo baya ta yi ne a ci taron Senegal, a dan sa musu wasu hukuma, a dan tsaye da coach su match uku zuwa huɗu, a mushi shi ma taron kuɗi. Zancen coupe yana Dakar, kuma Dakar zai zamna har zuwa Coupe d'Afrique mai zuwa. Wanda yake nuna mana na cewa kullum Larabawanmu na Afirka, idan abu ne wanda ɗan Afirka ne ya ci abun, ba su taɓa jin mana daɗi ba. Ko fahal Algeria nan da ta yi ba dan Senegal ta yi ba, dan ƙiyayya su ce da Maroc ta yi wannan farhan. Mali, mun gani shugaban ƙasar su General Assimi Goita ya je ya ba da kileluwan kayayyakin ginin ƙasa, génie militaire da suka saya. Kayayyaki ne na yin hanyoyi, na yin forage, na abubuwa da yawa dai na ginin ƙasa wanda suka saya, wanda kuna gani ɗaruruwan motoci ne, kayan aiki daban-daban wanda suka saya. Wannan cikin ƙarfafa amma aikin sojawa ne, kuma cikin ƙarfafa gyaran ƙasa, tunda gyaran ƙasa ba kawai sayan makamashi ba ne da kayan yaƙi a ba sojawa, a'a, gyaran ƙasa yana cikin shi ma gina ƙasa. Gashi nan masha Allah, Mali mun gani sun tashi sun kama. A cikin wannan lokacin har muka gani General Assimi Goita ya yi discours a zagayen bikinsu da suke yin shi kowane shekara na kafa sojawansu, Fête de l'armée kinsu. A farkon discours kin shi, General Assimi Goita ya gode ma kuma ya jinjina ma wanda suka kafa tafiyan nan ta Mali kenan lokacin independence, farkon shugaban ƙasansu Modibo Keita. Ya ce mutum wanda shine père fondateur, wanda shine lokacin ana samun independence a Mali ya nemi sojawan Faransa da su tahiyansu su bar Mali don su gina ƙasansu tare. Kuma mun san abin da ya faru daga bayan. Modibo Keita ya nemi ya hiddo kuɗi na Mali, kuma daga baya dai hamɓare shi aka yi. Ya yi jinjina ga sojawa, ya yi ma wanda suka
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu a dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa Tabbas wannan ƙasashe guda uku, in dai ba da wannan ƙungiya ba, to tabbas ba za su samu ci gaba ba. Haka zalika duk wasu abubuwa da suke zuwa su dawo a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso, tabbas wannan ƙungiya ta AES ita ce take ƙoƙari a koda yaushe wajen ganin cewa ta gina wannan ƙasa gaba ɗaya, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suka saurari al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.